Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ci gaba da tarjaman Qur'ani da muke gabatarwa bi idnillah wa bi auni, za mu tashi daga suratu Abasa. Ko darasinmu na baya, darasinmu na jiya kenan, mun gama suratul Nazi'at. To yau za mu tashi daga suratul Abasa. Suratu Abasa ita ma makiya ce, ta sauka a Makka ko? Allah ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta 'anhu talaha kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Allah subhanahu wa ta'ala suratu Abasa da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce abasa wa tawalla. Abasa ya ɗaura fuska, wa tawalla sannan kuma ya juya baya. Limadha an ja'ahu al'a'ma? Saboda makahu ya zo masa. Manzo Allah ya kasance dalilin saukan ayoyi yana tallata ma ɗaya daga cikin kafuran Makka, yana tallata musu addini. To sai Abdullahi ibn Ummu Maktum sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Rasulullah, allimni mimma 'allamaka Allah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai, ka sanar da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Ko amma shi a wannan lokacin ya riga ya musulunta, kawai wata ya zo da wata tambaya ce, wata tambaya ne a cikin addini ko. To sai da ya zo ya yi magana, sai ya zo ya tada manzo Allah yana tallata ma wa'annan kafiran Makka nan, yana tallata musu musulunci. To kaga shi ya riga ya samu, ya riga ya karɓi musulunci, kawai abin da ya zo ya yi tambaya ne. Ga kuma wa'annan ba su ansa musulunci ma ba, sannan kuma karɓan musuluncin su, ansa musulunci su zai sa da yawa daga cikin mabiya su yi imani, kasancewar su maɗaukaka ne, masu arziki ne, shugabanni ne na Makka. To musuluntan su zai sa da yawa daga cikin talakawa su musulunta, su gane addini. To sai yayi magana, yayi magana, manzon Allah bai ansa mai ba, manzon Allah bai ansa mai ba, yana tallata ma wa'ancan kafiran nan. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wa'annan ayoyin nan, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Sai Allah ya ce wa ma yudrika, menene abin da ya sanar da kai, la'allahu ya zakka, wai tabbas shi din zai tsarkaka. Wannan kaga la'alla cikin Qur'ani a wajen Allah tabbas ne ko? Yawwa, menene abin da ya sanar da kai kan cewa shi din tabbas zai tsarkaka, zai karɓi abin da kake faɗa mai, ya yayi abin nan, zai karɓi abin da ka faɗa mai ya tsarkaka, ya aiki da shi. Aw ya zakar, ko kuma ya wa'azanto, ya tuna, fatanfa au zikra, tunatarwar ta zo ta amfane shi. Wa ya sanar da kai akan haka? Eh, amma man istaghna, amma kaga wanda ya wadata, wanda ya wadata da addinin musulunci, ya wadata da Qur'ani, ya kawai abin nan, ya wadatu da dukiyarsa da lafiyarsa da iliminsa, yake ganin kwata-kwata a Qur'ani da addinin musulunci ba damuwansa ba ko, fa anta lahu tasadda, sai kuma kai kuma ga kanan ka fuskanto shi gadan gadan kana tallata mai addinin musulunci, bayan ko shi kuma ba ra'ayinsa ba ne, bai damu da shi ba. To sai Allah ya ce wa ma alayka alla zakka, menene laifinka idan bai tsarkaka ba? Ka gaya mai addinin musulunci, idan bai ansa ba, bai yi aiki da shi ba, menene laifinka? Ba ka da laifi komai. Ayi laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafara fayu'adhibuhu Allahu al'azab al-akbar inna ilaina iyabahum, har zuwa ƙarshe. To kaga wa ma alayka alla zakka, menene akan ka na laifi? Wani laifi ne yake kanka in bai tsarkaka ba? Baka da ko ɗaya ma'ana. Wa amma man ja'aka yasa, amma wanda ya zo ma yas'a, yana ta ƙoƙari, yana gaggawa, yana ta ƙoƙari ya fuskanto ka, shine Abdullahi ibn Ummu Maktum kenan. Wa huwa yakhsha, alhali yana cikin tsoro, ya yi imani, ya yarda da Allah subhanahu wataala, fa anta anhu talaha, sai kai kuma gashi ka kauda kai da gare shi. Kalla, Allah subhanahu wataala kalma ce ta tsoratarwa ko kuma tabbas haqqan inna tazkira, wannan Qur'ani tunatarwa ne. Amma sha'a, wanda ya so, Zakara, sai ya tuna, sai ya wa'azantu, ko sai ya tuna yayi abin da ya kamata. To kuma daga ina? Fi suhufin, a cikin wasu takardu, mukarrama, ababen girmamawa, ababen karamci kenan, marfu'atu, wanda aka ɗaga darajar su, mutahhara, sannan kuma masu tsarki. Sannan bi aidi, sun taho ne bi aidi, daga hannayen safara, marubuta kenan, ko safara jam'i ne safir, shine ma'ana kataba kenan, kamar yadda shi ma kuma jam'i ne na alkatib, ko yawa bi aidi safara, a hannayen marubuta, ko kirami, su kuma ga siffar su, kiram masu karamci ne, jam'i ne na karim. Barara, masu biyayya ne ga Allah subhanahu wataala, jam'i ne na albarru, jam'i ne na barru. Barru shine mai ma Allah subhanahu wataala biyayya, ko yawa wanda masdari shine albirru, laysa albirra ko an tuwallu wujuhakum. To sai Allah ce qutilal insanu ma akfara, an la'anci mutum. Ma akfara, menene kai kafirci kusa? Ma'ana ismu sigatu ta'ajjub ne, dama daga af'il bi sai ma af'ala, shi haka yake zuwa. Kai yi mamakin kafircin mutum, yayi mamakin kafircin wanda ya kafirce, ko qutilal insan, Allah an ci mutum, an tsine mai, ma akfara, menene abin da ya kai kafircinsa? Kai mamakin kafircinsa ta yanda yake barin Allah subhanahu wataala, yake saba umarnin Allah subhanahu wataala, bayan shi din ba komai ba ne, da'ifun ne, wa laysa bi shay. Wa min ayyi shay'in khalaqa, da wani abu ne aka halicce shi? Min nutfatin, daga digon mani ba, khalaqa, Allah ya halicce shi, wanda ba komai ba ne, ma'in mahin, alam nakhluqukum min ma'in mahin, ruwa ne wanda yake wulakantacce, ko waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Shine Allah ya ce min nutfatin, daga digon mani, ko khalaqahu, ya halicci dan adam, faqaddara, ya kaddarta mai, ma'ana ya kaddarta fitowansa, ya kaddarta mai step step na rayuwa, daga zama cikin ciki da kuma fitowansa, da kuma ya fara zama, ya fara rarrafe, ya fara tafiya, ya fara har ya kai balaga ashuddahu, sannan kuma ya fara koma baya. Duk dai faqaddara, Allah ne ya kaddarta wannan ɗin. To bayan Allah ya halicce shi daga ɗigon mani, summa sabila yassara, sannan kuma ya sauƙaƙe hanyar fitowarsa, ya sauƙaƙe hanyar fitowarsa ta yadda Allah ya sauƙaƙe mai, ya sauƙaƙe ma mahaifiyar shi wajen fitowarsa. Ko ba don sauƙaƙewan Allah subhanahu wata'ala ba, da bata isa ta haife shi ba. Wasu kuma suka ce a'a, ya sauƙaƙe mai hanyoyinsa na rayuwa. Thumma amatahu, sannan kuma bayan ya gama rayuwarsa Allah ya kashe shi, ya ɗauki rayuwarsa, fa aqbara, ya sanya shi a cikin kabari. Ma'ana ya sanya mai kabari inda za a ɓoye shi. Idan aka ce alƙabru shine kawai ɓoyuwa ne, sawa'un an sa mutum a kabari ko ba a sa shi ba, da mutum ya mutu shikenan an rasa ganinsa kenan, sawa'un a teku ne ko an ƙona ko dabbobi suka cinye, an dai ya'ani aqbarahu, duk da dai haka dai an ɓoye shi ta yadda dai ba a ganin sa, ko. Thumma amatahu fa aqbara, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki rayuwarsa, fa aqbarahu, sannan ya sanya mai kabari inda zai zauna kenan ya jira har zuwa ranar tashin alkiyama, ko. Thumma idza sha'a anshara, sannan in Allah subhanahu wata'ala ya so, ansharahu, sai ya tada shi. Kalla, Allah subhanahu wata'ala ya ce ko tsawatarwa ne, lamma yaqdi ma amara, har yanzu mutum bai biya ba, bai yi abin da aka umarce shi da ya kamata ba. Har yanzu ɗan adam bai yi umarni, bai yi, ko har yanzu ɗan adam bai yi abin da aka umarce shi da ya kamata ba, ko shine kalla, ko tsawatarwa, rad'un wa zajrun, ko kuma haqqun, tabbas inda al'amari yake, har yanzu ɗan adam bai yi abin da aka umarce shi inda ya kamata ba, ko duka ibadun da muke gabatarwa dai muna gabatarwa ne ma tayassara, amma dai ba dai yanda aka umarce mu mu yi 100% muke yi ba. Muna fata abin da muke gabatarwa ‘yan kaɗan ɗin wanda bai taka kara ya karya ba, idan aka kwatanta da Allah, abin da Allah ya umarce mu, Allah ya ansa mana, Allah ya tausaya mana, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan addininsa. Nan kuma ya kamata mu tsaya, sai kuma darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.